Hello? Hello, Fatima. Za ki ɗan jira da Allah a waiting room saboda akwai 'yan baƙi zan sallama.
Ba zai yiwu ba, don ci musu ne zan je na dawo. Kuma dole ne sai na kai gobe, amma na ci musu zan tafi a goben saboda ina da lectures.
Okay. To yanzu kin san me zai faru? Ina ganin bari mu je sai a kama miki masauki, da za mu fita cin abinci ne. Ah, na san ke ma kina jin yunwa sosai. Kawai dai bari mu je a kama miki masauki, in ya so sai mu ci abincin a can ko? Bari in abu.
Yusuf, har yanzu baka tambaye ni ƙawata ba.
Amma dai kin san ba mantawa ne ko?
Ina san baka manta ba. Shi yasa na tambaye ka.
Ki bari kawai, kar ki ƙara tambaya.
Saboda me?
Saboda na ce ba na so ki ƙara tambaya. Kin ji? Yauwa. Oke, ga abin nan ko?
Eh.
Dan ba na so mutane su ina ci.
A ba kowa.
Bismillah, mu je. Me zaki ci?
Duk abin da ya samu.
To komai akwai kuma kina da zaɓi.
Ba komai, duk abin da ya samu a kawo.
To shikenan. Zauna.
Who are you?
A dala ina neman Abba ne.
Abba kuma?
Eh. Abba ya ce min nan ba 104 bane. Oh, sorry, 103. Sorry da Allah.
Waye?
Fatima, ki buɗe, na san ke ce a ciki. Open the door.
Wa kake nema?
Ki buɗe na ce.
Wa kake nema?
Room 20106.
Ba nan bane.
Wannan ba muryar Fatima bace?
Ba ita bace.
Reception, daga reception ne.
Ba ita bace.
Akwai an ce famfon ku ya lalace.
Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Roma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanina da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ne.
A'a. Gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce wadara ce ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake a fili, kuma ba na ɓoye-ɓoye. Da zan yi yaudara, ya ma za a ce in je har gidansu in ga iyayenta in kai gaisuwa nuna cewa ina son ta? Kin ga da ban yi haka ba ko?
Haka ne. Ni ma ban ce hakan ba. Amma akwai waɗanda suke yin haka, kuma akwai wanda ma har iyayen bogi suna tura. Amma kai ban ce haka ɗin kai ba. Amma yana da kyau ka sanar da ni abin da ta yi maka ko kuma ka faɗa mata abin da ta yi maka don a sami maslaha.
Haka ne, na san ki kina da gaya wa mutum gaskiya, kuma ba kya tsoron faɗin gaskiya ko a gaban waye. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Zan sanar da ke komai dalili, amma ki min alƙawari ba za ki gaya wa Ruma ba, ba kuma za ki gaya wa kowa ba. Saboda hakan ma zan yi ne ba don komai ba, kawai dai don wanke kaina, ki tabbatar da cewa ba wai na yaudare ta ba ne.
Na yi alƙawari, insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba.
Alhamdulillah, haka ake so. Kin tuna wata rana da na zo Kano na kama hotel na kira ku ku zo ku same ni? To yanzu ban san yadda za mu yi ba, saboda kuna ji dai kuna gani aka kira ni ko? Aka ce min dawo akan mitin da ake so mu yi. So ya kama lallai dole sai na koma yau. Kawai dai ina so ki ɗan yi mata magana ne akan maganar samarin nan. In ni ni, in wani wani. Amma bai kamata a ce ina zuwa gurinta kuma na yi ƙoƙari na ji ta sami iyayenta an tsaye da magana sannan kuma ta riƙa kula wasu ba. Ko kuwa? Saboda haka ni yanzu zan zo in wuce, amma kuma ɗakin tunda yanzu na kama shi, a maimakon a ce ya tashi a banza, ina ganin za ku iya kwana a nan ko? In ya so gobe sai ku ba su mukullin za ku ce makaranta. Sai mun yi magana.
To a da lafiya, mun gode.
Wow. Ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
To shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni. Ba zan rasa wanda zan yi ba. Bari in gani ma, wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Ruma Sa'u? Ba kya jin magana. Wannan tsalle-tsallen da ke yayi yawa, Ruma. Yau ke ce ki kwaso wannan, gobe ki ɗauko wannan. Bai da amfani, ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Ki riƙe mutuncin ki, lokaci na ƙurewa. Ruma. Yanzu kalli ran da na zo na tarar da ke da Nazir kuna rungume. Inda Allah bai sa na zo ban san abin da zai iya faruwa ba a ranar. Ki duba ki kalle ni. Na cika ya mace amma ban taɓa da wani ɗa namiji ya taɓa ko farcen hannuna ba.
Saboda na fi so duk ɗan namijin da zai so ni to ya biyo ta hanyar da ta halatta. Ina so ki duba ki gani, Yusuf namiji ne. Kuma irin namijin da ake so. Mutum ne mai mutunci, karamci, ga kirki. Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya son shi.
Assalamu alaikum. Ah, ku yi haƙuri yalla, waya na manta. Zuwa na Kano a wannan ranar da kuma kama hotel ɗin da na yi da barin wayata a cikin ɗakin da bar muku ɗakin ma kansa duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari magana gaba ɗaya, sai na fahimci cewa Ruma mutumiyar banza ce, ba mutumiyar kirki ba ce. Ke kuma ƙawa ce ta gari don kin ba ta shawara na gari. Daga rana kawai sai na yanke hukunci, ba ni ba ita. To daga baya dai ta ci gaba da magiya tana ta roƙona, sai ne tunanin a to ai mai yiwuwa za ta gyara ni, bari na sake ba ta dama. Wannan shine dalilin da sa na sake ba ta dama, na sake shigowa rayuwarta mu ci gaba. Amma da ƙarshe sai na gane cewa taku ta sake.
Oh, sorry.
No, no problem. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it is obvious that I made a mistake.
No, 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 no. You're looking for somebody.
No, no, no. I think.
Ah! Wait! Ah, look! Ah! Go inside.
I swear I did not enter
Ka shiga ko ka shiga. Enter inside.
Wallahi Abba nake nema, abokina. Dai!